Yau ga rayuwa ta gigita a hannun 'yan Najeriya. Ya ilahi, ina ne shugaba Muhammadu Buhari yake so i kai talakan Najeriya? Talaka, ka shirya 2023. Ku fito mu haɗa kai domin mu kauda wannan gwamnatin.
A garin nan fa akwai wanda yana nan ya fito takarar gwamnan na farko, shekarunsa ma ba su kai ya fito takarar gwamna ba, hatta karatun nasa ma bai isa ma cikin cokali ba. Wallahi duk wanda ya ɗaga hannu akan harkar Barau Jibrin, wallahi sai mun karya hannunsa.
Ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa, domin sama ta yi wa yaro nisa. Ta yaya za ka zo ka ce wai a baka gwamna ko a baka ko kuma ai baran-baran? Ai ba baran-baran ma za a yi da kai ba, kai faya faya za a yi maka a kore ka daga cikin jam'iyyar. Don haka wallahi azimu faɗa da gwamnati babu riba.
Waɗannan kaɗan ne cikin batutuwan da za ku ji a cikin shirin namu na yau, sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Mai sauraro, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ɓara domin tofa tasa wajen nuna ƙyama akan sabon bashin can da shugaba Muhammadu Buhari ke shirin rantowa na dala biliyan 4 da fan miliyan 710, wanda yake jiran amincewar Majalisar Dattawan ƙasa idan ta yi masa lamuni ya karɓo domin gudanar da ayyuka. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kaɗu sosai, ya kuma nuna damuwarsa ƙwarai, yana mai cewa bashin da ake bin ƙasa ta idan gwamnatin shugaba Buhari ta gaza biyan shi, tabbas zai zame wa magajin kujerar shugaban matsala gagaruma. Obasanjo na wannan batu ne a yayin wani taɗi da ya yi da wata kafar talabijin a ƙasar Afirka ta Kudu, inda ya kwatanta wannan karɓar bashi a matsayin wani laifi babba, yana mai zargin cewa yin hakan wani yunƙuri ne na ƙaƙabawa al'ummar da za su zo nan gaba nauyin biyan bashin. Batun na zuwa ne a gabar da jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya a Najeriya, ke ci gaba da ƙalubalantar salon mulkin gwamnatin APC. Kamar yadda shugaban matasan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na shiyar Kano ta tsakiya, Honorable Shamsu Kura wakilin talakawa, ke shaida wa duniya cewa ai dama sun gaya wa talakawa kada su amince da APC tun a baya.
Yau ga rayuwa ta gigita a hannun 'yan Najeriya. Abin duk da talakan ƙasa yake samu cikin sauƙi, abin masarufi ko harkar transport, yau ya ta'azzara a Najeriya. Ka dubi yadda dala take tashi kamar wutar daji a Najeriya. A ce magi dunkule ₦10, a lokacin jam'iyyar PDP huɗu ne ₦10. Kwalban mai a yau a Najeriya, idan kana son mai ingantacce mai kyau, sai ka sa ₦1,000. Ya ilahi, ina ne shugaba Muhammadu Buhari yake so i kai talakan Najeriya? Ina jiyewa Najeriya kuma ina jiyo shugabannin yanzu, saboda wallahi wallahi yan baya idan suka taso, yanda ake tuna su Aminu Kano, su Sardauna, a yi musu addu'a, mu idan an taso za a samu akasin haka. Abin da gwamnan jihar Kano ya yi wa ɗaliban jihar Kano bai musu adalci ba. A lasiye ɗalibai sama da 170 ba su shiga kan ba, sakamakon ba su karɓi result ɗinsu a makarantu ba, kuma gwamnatin Kano ta ƙi ta clearing ɗinsu wajen karɓar wannan certificate ɗin nasu. To yau gashi an kuma kwata wannan ma shekarar ɗalibai sama da 200 ba za su je kan ba.
Na ga ai makarantun da suke yi na gwamnatin tarayya ne.
Abin mamaki wali, a zargi mafi ƙarfi yau gashi ɗa guda ɗaya gwamna ya tashi daga nan har birnin Birtaniya a zargin da ake wajen naira sama da naira miliyan 500, an je an yi wadaƙa, an yi face-face da kuɗin jihar Kano. Wa'annan ɗalibai kuma sama da 200 da wani abu da za su zama su ma digiri, matsalar su bata wuce ta naira miliyan 200 ba ko miliyan 100 da motsi, amma gwamnatin Kano ta ƙi biya. Kaga wannan, talaka ka shirya 2023 bi iznillahi ta'ala. Ku fito mu haɗa kai domin mu kauda wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari daga sama har ƙasa.
Shugaban matasan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na shiyar Kano ta tsakiya kenan, Honorable Shamsu Kura wakilin talakawa. To dai gaba ce da dukkan manyan jam'iyyun siyasar ke shirin kwance rigizarsu Da nufin sake sabon ɗaurin tunkarar sha'anin buƙatar kakar muna fata ta 2023, inda suke shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugabanni na waɗansu matakai, abinda ya baiwa Jamilu Lawan Zugaci damar kira ga tsohon gwamna Sanata Ɗanjuma Goje kan ya fito neman kujerar shugabancin APC a matakin ƙasa.
Kira ga tsohon gwamnan jihar Gombe kuma sabin sanata a yau a tarayyar Najeriya, wato Dr. Danjuma Goje, akan ya yi wa Allah ya dubi al'ummar jam'iyyar APC na wannan yanki na musamman arewacin Najeriya da ita ho ya nemi takarar kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, saboda dacewarsa da cancantarsa da irin abubuwan da ya yi wa mutane al'umma na ƙasa, wanda ya ɗaga matasa, mata da tsofaffi suka san me suke, suka san ana demokuraɗiyya a jihar Gombe a san da iya gwamna har izuwa yanzu yana sanatan, bai tsaya nan ba, yana abubuwan alkhairi. To wannan ta burge mu ga idan yau aka ci ya zama shugaban jam'iyyar APC, wannan halayyar tasa gwamnoni da shugabannin jam'iyya na jihohi na kanin hukumi in suka kwaikwaya, to dan mai kar da dan mai yalo a jam'iyyar APC faɗuwa ta zo daidai da zama, domin za a jika makoshin 'yan jam'iyya tun daga sama har ƙasa.
To shi ya ce ma yana da buƙatar shugabancin jam'iyya a matakin ƙasa ne da kake wannan batu?
Dama ai idan ka ce kana so to kar a yi ka, amma idan al'umma suka ka dace ka cancanci a zo ka yi abu, su za su kira ka da kansu. Da haka muna kira ga shi ya taho ya wannan harka, musamman wani matashi jajirtacce da muke kiransa Honorable Afawala. Dalilin Dr. Danjuma Goje yau ya zama mutum yana aiki.
Batutuwan na Jamilu Lawan Zugaci na zuwa ne a yayin da a nan Kano ma magoya bayan kwamishinan ayyuka na musamman, Honorable Dr. Mutar Ishak Yakasai, suke buɗe nasu shafin na neman ya amsa, ya tsaya takarar kujerar shugabancin jam'iyyar ta APC Kano, kamar yadda za ku ji daga bakin Ado Abdullahi Yakasai.
Muna kira da jagoran birni Honorable Muntari Ishaq Yakasai da cewar ya fito shugabancin jam'iyya, lokaci yayi. Shi zai kawo maslaha a jam'iyyar nan tamu, domin ba shi da abokin rigima a portfolio ka gaman nan, kuma zai dora akan inda dan sarki jikan sarki ya tsaya, zai ci gaba da al'amura na siyasa in Allah yadda.
To na ga shi kwamishina ne, kujerar zai aje kenan ya taho neman wata?
To abin da jama'a suke so ya zo ya yi dan ya riƙe ka maslaha, ai dole shi ra'ayin mutane yake bi, domin shi mutum ne na jama'a. Wannan mutane ne na jam'iyya na ƙasa 'yan dangwale muke kira da cewa ya zo ya karɓi shugabancin nan domin ya kawo mana gyara a jam'iyyar nan, ya dora kuma inda aka tsaya don ci gaban jam'iyyar, don mu samu mu ci zaɓe 2023.
To ai na ga kai kowa ya san ka da shi cewa dan gidansa ne. Da wani ne ma ya zo watakila masu sauraron mu safiyar da cewa 'yan jam'iyya ne na ƙasa. Anya ba a ce wata shirye aka shiro da kai ba?
To ni bana cikin jam'iyyar ne, dan jam'iyya ne, kuma ina mu'amala ta da kowa, kuma ni ma ina tare da mutane, kuma shi jagoran nan na karamar hukumar birni mutum ne na jama'a. Kullum ƙofa gidansa mutane ne, yana tafi mutane ne, baya gari mutane ne, yana gari mutane ne. To kuma jama'a sun zo sun faɗa sai a ce ni ne, ni dai na yi magana da yawun jama'a kamar ni ma da yanda ina cikin su. Shi shugaban da yake kai mana man fatan alheri ya ci gaba ya tafi national.
Daga batun na Ado Abdullahi Yakasai, babin mabukata gadon buzu mafi maiko a nan kanan za mu buɗe. Na rikicin siyasar nan da muka sanya wa suna ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu fara da sabtin Abubakar Garkuwan Fulani kan buƙatar Sanata Barau.
Kowa da kowa ya je ya yi rijista, wanda shekarun suka kai 18 ya yi, wanda kuma katin sai bace ko ya canza gurin zama, to dan girman Allah ya je ya rijista. Mu yanzu a Kano muna ganin ba amsa sai Sanata Barau Jibrin Maliya. Mun tabbatar da cewa Barau far zuma ne farar saka, kuma mun sani yanzu a jihar Kano duk yan takarar gwamna masu sa son su yi takara ba wanda ya cancanta irin Sanata Barau, saboda sanata ake cewa sanatan Kano ta Arewa, sanatan Nozuwa ne gaba ɗaya, saboda ba wani sanata da ya zama jajirtacce mai ayyukan alkhairi nisa. Sai ka duba kamar karamar hukuma ta Kura, irin su Dr. Yakubu Dan Hassan ya shigo wannan tafiya. To akwai jigajigan mutane da suke wannan tafiya. Shine nake kira ga Fulani jihar Kano, local galme 44 da mazaba 484, rankata kaf Barau ake yanzu.
Wane ne ya gaya maka jihar Kano gaba ɗaya Barau ɗin ake yi, bayan akwai wasu mabukatan baka ji?
Mai girma Sanata Barau yana tare da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Mai girma Sanata Barau yana tare da Goggo. Mai girma Sanata Barau yana tare da malaman Kano da sarakunan Kano da 'yan kasuwar Kano. To don haka ko ina tabbata maka cewa al'ummar jihar Kano suna tare da mai girma Sanata Barau. Al'ummar jihar Kano, Fulani jihar Kano rankata kaf na Barau ne. Don haka duk inda muka ce ayi Fulani jihar Kano, muna tabbata ma in Allah ya so ya yarda Sanata Barau shine gwamnan gobe in Allah ya so ya yarda. Don
amma kana ji aka ce an yi nuni a jam'iyyar taku ko?
Ai magana ayi nuni wannan zance ne. Mai girma gwamna ya ce kowa tashi tafi shi.
To sai dai Abubakar Garkuwan Fulani na cewa Sanata Barau shi ya fi cancanta da gadon buzu. Takwaransa Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ne.
Ke cewa a tsaya cak ga raba gardama na matasa, Honorable Sheikh Badar Kano, shi ya kamata da gadon buzun a cewarsa.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano cewa a tsaya cak, in dai magana ake yi ta wanda zai yi takarar gwamna a jihar Kano, to ga sabo, ba kuma ya faɗa da kowa, matashi wanda ya san mutuncin al'umma, wanda yake shiga cikin al'amuran al'umma, wanda al'umma suka yadda suka gamsu da cewa shine raba gardama akan dukkanin waɗannan takara. Ba kuma faɗa muke cewa waɗanda suke neman takarar gwamnan jihar Kano ba su cancanta ba. Magana muke ta cewa jihar Kano a 2023 matashi zami, Sheikh Badar Kano shi zami.
To shi ya ce ma yana buƙatar takarar kujerar gwamna ne?
Mun bi mun san me yake yi a ƙasa. Wannan dalilin ne yasa mu muka zo muke kiran kasa ga cewa da yardar Allah Sheikh Badar Kano za a yi.
Ta shi ne na ce menene abin da ya yi wa matasan da kake cewa ma ku matashi za ku yi?
Duk matashin da yake jihar Kano a yanzu na kaskantar da kaina a gare shi. Ina kira a gare ku matasan jihar Kano da mata iyayenmu, dan Allah dan Annaba ku fito ku karɓi rijistar zaɓe. Da yardar Allah Sheikh Badar Kano shine zai samu tikitin takarar zama gwamnan jihar Kano da yardar Allah.
Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan na rufe baki sai ga garkuwan Ɗan Bilki Kwamanda, matashi Ibrahim Jawwala. Ya shigo yana cewa ai su kuwa ruwan da ya dake su shine ruwa, don haka wai su suna layin Sanata Barau.
Muna godiya da Abduljabir Dan Mulki Komanda da abubuwan da yake na alheri. Mu Barau muke yi a kasuwa, Barau muke a unguwannin mu, Barau muke yi. Barau ya kawo abubuwa na ci gaba sosai, shi sa muka ga shi ya kamata mu da jagoran mu Abdulmajid Dan Mulki Komanda.
Shi Barau ɗin abubuwan ci gaba kamar me ya kawo?
Ya kawo mana makarantu, ya yi mana empowerment, ya raba babura, ya bada abubuwa iri-iri, ya taimake mu iya taimako. Yanzu ma yana kan taimakon al'umma, muna cikin system na tsarinsa da ake ciki a kai.
Ku 'yan ina kenan ya taimaka?
Gaba ɗaya Kano State da Kano Municipal Jawala an taimaka matasa a harkar tafiyar Abdulmajid Dan Mulki Komanda.
Mecece Jawalan nan ne?
Jawala kasuwa ce ta waya, matasa ne a cikinta bila adadin, suna nan kowa magana Barau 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 Barau. Muka ce za mu zo mu isar da saƙon su da yadda Allah muna nan muna shiri sai Barau ya zama gwamnan jihar Kano.
To su matasan da suke Jawalar menene abin da Barau ɗin ya yi musu da kace suna cewa sai Barau sai Barau?
Yawwa, lokacin da mai girma gwamna zai yi empowerment na yan waya, Barau ya taimake mu, shi ya sa mu a cikin tsari aka taimaki mutane, aka ba su kayan gyara, aka ba su kuɗaɗe, aka tallafa musu. Majoritin yan Jawala an ba su empowerment na mai girma gwamna ta hanyar Barau Jibrin Maliya. Shi ma yanzu yana nan yana ta kudure kudure akan yanzu ya ci gaba da tallafa mana.
Daga kalaman na matashi Ibrahim Jawwala za mu ɗan tsahirta kan batun mabukatan kafin mu sake waiwayar sha'anin, inda za mu ɗauki jawaban manazarcin ɗan siyasar nan Ibrahim Mu'azzam Sanata da ke cewa tunda sun yi kira ga wakilin siya amsa, to ya daure ya cika ragowar alƙawarurrukan da ya ɗauka.
Wannan aiki na wannan titi ya daɗe da ci mana tuwa ƙwarya, mun ta yin magana, mun ta yin kira, ko gwanin sha'awa shine shi ɗan majalisar wanda yake ɗan mazaɓan mu ne, kusan shine wanda ya zamto jagoran kawo wannan aiki. Ya kyauta abin da yayi, haka muke fata, haka muke zato, kuma wannan kiran da muka dinga yi mu nasara ce gare mu, kuma nasara ce ga dukkanin al'umma mazaɓar Sharaɗa.
A nan kana gaya mai sauraro cewa ka zub da makaman yaƙin ka na siyasa tsakaninka da shi kenan, tunda kun yi kira ya amsa ya kawo aikin ci gaba?
Magana ce ta cewa idan mutum ya sauɗa hanya ka ce masa to misali gyara. Da haka duk mutumin da ya abin ayaba ka yabe shi, wanda yan abin a kushe ka kushe masa. Irin wannan abin shi yake zamantowa gishirin siyasa, shi yake zamantowa gishirin demokuraɗiyya. Mu dai mutanen mazaɓar Sharaɗa mun ga amfanin wannan. Da haka muna masa fata a ragowar shekarunsa na kafin ya gama. Magana acquisition center ɗin nan a samu a yi mana ita a mazaɓar mu ta Sharaɗa. Magana asibitin mu na Sharaɗa ya san hanyar da zai ba a faɗaɗa wannan asibitin. Akwai matasan mu da yawa na Sharaɗa wanda sun gama karatu. Damar da yake da ita a gwamnatin tarayya a samu a ce matasan nan an shigar da su sun fara aiki. Idan wannan abin ya tabbata mun fi kowa farin ciki. Dole ne ka gode wa PRO na PDP Bashir Sanata, dole ne ka gode wa Ɗanladi Mai Fata, dole ne ka gode wa Bello Naira, dole ne ka gode wa Hallirman, dole ne ka gode wa Haidar irin Sani Ma'azu. Wani mutum da ya taba magana akan wannan titin dole ne a fito a yi musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma za mu zuba ido.
Ibrahim Mu'azzam Sanata na matsawa muka karɓi bakuncin Alasan Gwammaja, wanda shi kuma ke cewa nasu wakilin Honorable Babangida Alasan ya Kudima ya iya sirdi, Domin yana sauke nauyi na al'umma da ke kansa.
Tun da Allah ya sa ya kudima ne a kai, don haka duk wanda ya ce zai nemi wannan kujerar, to rigima mu da shi ne, dan ba za mu saurara kowa ba, domin alkhairi ya zo mana karamar hukumar da mu bari ya tankwaɓe mana.
Wani ne kaji ya ce yana da buƙata?
Ai duk wanda yake so ma to ya mai da yawunsa, domin mu karamar hukumar Dala ya kudima muke yi, ya kudima muke so, ya kudima muke ƙauna, domin yana ƙaunar 'yan Dala, ya kawo 'yan Dala ci gaban da suke da buƙata. Don haka ba za mu bari wani ya zo ya baran mana da ruwa ba, kowane ne. Naka duk wanda yake da kwalama to ya mai da kwalamarsa.
To idan har yana yin abin da ya dace din, ai ba sai ka zo ka yi wannan batun ba ko?
Duk abin da mutum yake na alkhairi to ka ƙarfafa masa gwiwa. Don haka ya kudima ita ta yi, ita ta yi. Da haka idan ma Allah ya kai mu lokaci mai zuwa, in ma wata kujera kake buƙata fiye da wannan, za mu baka ita, kamar yadda muka baka ta ɗan majalisar jiha, ka zo kai yan Dala suka ga amfanin ka, ka suka ce ga ta tarayya nan. To idan wata ma wadda ta wannan ta zo, za mu ce tafi ka je ka yi ta, domin kana da amfani, domin yan Dala su suka san waye kai, su suka san amfanin ka.
To amma kana ji suka ce ai cikin wasu kunshin sunaye da aka fitar na gwanaye wajen tura kuduri a zauren majalisa da kare muradan al'ummarsu, suka ce baya ciki.
To ya kawo mana wa'annan ayyukan, a ina ya nemo su? Don haka wannan mutumin ba abin da za ka yi sai dai ka yi ba masa kuma ka gode masa.
Alhassan Gwammaja na faɗin wakilin ya iya sirdi ne a gabar da Sani Yalo Gurjiya Bunkure ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar su Honorable Abdulra'uf na Dabo akan irin rawar da yake takawa, ko da dai.
Mu yau al'ummar karamar hukumar Bunkure, alhamdulillahi, mun haɗu da jinin waraka. Wani rabal Abdurra'uf na Dabo Barkun, wannan shugaban karamar hukuma, tun da ya zo harkar nan ya kasa zaune, ƙoƙari yake fidda al'ummar karamar hukumar Bunkure daga halin da muke ciki. Muna godiya shugaban karamar hukumar Bunkure, wannan irin tallafi da aka kawo mazaɓar Gujiya da ruwa izo ita al'umma. Mai girma shugaban karamar hukuma, an raba banda, an raba kwanuka, an raba siminti buhu buhu, an raba buhunhunan masara. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shugaban karamar hukumar Bunkure ya kasa zaune, ya kasa tsaye, kullum ina hanyar Abuja, ƙoƙari yake wannan wutan nefar a haɗa mu da wuta da Kawudil, ta biyo ta Kwana Garko, ta biyo ta Kibiya, ta biyo ta Rano, ta zo ta haɗu da karamar hukumar Bunkure, domin al'ummar mu su samu aikin yi, domin wuta a karamar hukumar Wudil 44 hour ce. Don haka mai girma shugaban karamar hukuma, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma al'ummar karamar hukumar Bunkure, yanzu kuka fara ganin aiki. Don haka wannan ibtila'i da isa mu na ruwa, shugaban karamar hukuma ya kawo gudunmawa, muna godiya. Dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure ya kawo gudunmawa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sauran wakilanku ba su kawo ɗauki ba kenan ko me?
Sanatan Kano ta Kudu ba a ta tasa, domin ba talakawa ne a gabansa ba, amma dan majalisar tarayya mai wakiltar na da Bunkure da Kibiya, shi ma da yadda Allah nasa kayan ina nan tafe. Kuma muna godiya ga mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya. Wayannan azuzuwa da ake yi a mazaɓar Barkun, muna godiya, Allah isaka da alkhairi.
Sani Yalo Gurjiya Bunkure na biya wannan zance ne. A kinda za mu ɗauki jawaban shugaban APC Media Forum mun tare ɗan diran Minjibir, wanda ke aje godiya ga abokin siyasar su Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadu.
Mai Huddadu, mun je gareji a mana gyaran mota. Allah ya gashi ya kawo Mai Huddadu, ya ce da bakaniken nan gyaran duk da yake a jikin motar nan a yi wa wannan mota. Mai Huddadu ya tsaya, aka tsaya kai da fata, gyaran da ba mu faɗa ba ma ya ce gaba ɗaya da abin da ya damu wannan mota, motar da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ya bamu, Allah ya mutala Sule Galadima Garo. Mai girma Mai Huddadu ya ce duk abin da motar nan ta kamata a yi mata, motar nan ta ci kuɗi akalla sama da 150,000. Saboda haka ba abin da zamu ce da Mai Huddadu. Mai Huddadu, ka riƙe amanar gwamna, ka riƙe amanar Murtala Sule Garo, ka riƙe amanar Goggo, ka riƙe amanar AA Zaura. Saboda haka ba abin da zamu ce sai godiya. Haka ake so mutanen mu, domin Mai Huddadin nan abokin mu ne, dan uwan mu ne, dan rediyo, ya riƙe amana kuma mutum ne. Haka ake so duk wanda ya samu irin wannan dama shi ma ya kamata ya tsaya riƙe amana.
A matsayinsa na abokin ku, kamar yadda ka ce, dan ya biya kuɗin gyaran mota shine sai an zo an yi terere an gaya duniya?
Dan misali mutum ya zo ya duba wannan abin da mukewa jam'iyya, ya duba abin da kwamishina ya duba, ya ce duk abin da motar nan take buƙata mun je da kuɗin mu nan zamu biya, ya ce duka a biya mu. Ai abin dole ya kamata idan aka yaba kyauta tukuici. Shi yasa muke godiya da Mai Huddadu. Mai Huddadu, ka riƙe amana, ka riƙe amana wanda ya danka ma amanan nan. Saboda haka ba abin da zamu ce ma sai godiya.
Mun tare ɗan diran Minjibir na godiya muka jiyo shugaban ƙungiyar 'yan fito na jihar Kano, Abdulrashid Nasidi, a yayin wani taro da ya yi da manema labarai, inda yake kokawa kan yadda hukumomin da suke aiki da su suka ƙara musu farashin kuɗin fito, wanda suke ganin akwai buƙatar gyara.
Wani abu da ya taso mara daɗi na tashin duty, kusan abin da muke biyan ₦10 yanzu zai koma kimanin ₦25 ko zuwa ₦30 ma. Akwai wani abu da muke cewa surface duty, a baya ana biyan sa ₦800,000 aka yanke a doguwar container 40 feet, karama kuma 400 20 feet. Mun wayi gari rana babu wata circular daga custom ko daga ina, kawai duk wata fada ka shigar da kaya Alhamis in ta tashi za ta fito 20 feet, za ta fito da value na surface duty miliyan 1. Doguwar.
Go container kuma 40 feet kenan za ta fito da surface duty na miliyan 2. Ba kuma wani dalili ko kaya mai tsada ko mara tsada, kowanne irin kaya an yanke masa kuɗi, wanda a ƙa'idoji na sai da duk na kwastam kowanne kaya akwai babu ɗinsa, akwai adadin kuɗin da ya kamata ka biya mishi. Duk wannan rigimar akan talaka na ƙasa za ta ƙare, saboda duk abin da ake siya kullum zai ta tashi, rayuwa ta zama mai tsada a Najeriya yanzu. Kuma wannan doka ta fito babu sanarwa, kawai daga sama kawai ta faɗo. To amma na abu ba Kano ya shafa ba, ba Arewa ya shafa ba, duka Najeriya ne. So shugabanninmu na ƙasa da mu mun haɗa hannu kai ɗaya muna aiki a kai tsakanin da abin da ya shafa tsakanin gidan custom da Ministry of Finance da kuma majalisa tarif, muna maganganu akan yadda za a samu matsala. Muna da 100% yaƙini akan shugaba na custom Hamidu Ali zai mana abin da ya dace. So muna kuɓutar da jama'an mu to da su ga dalili a wannan satin akan fidda kaya. To wani abin nan faru kenan, shi ya kawo wannan tsayuwa. Muna kuma addu'a za a samu maslaha akan wannan abu da ya taso mana na gaggawa. Don ba a samu ba, za a ji matsayin mu, wanda in ma ta kai ga har mu tafi yajin aiki na ƙasa ga baki ɗaya, za mu yi wannan abu.
Ba da Alhaji Abdulrashid Nasirin akwai sakataren ƙungiyar 'yan fiton, Tofik Mustapha, wanda a yayin taron ya ƙara warware zare da abawa kan yadda suke ganin wannan ƙarin farashi zai iya kasancewa barazana ga kasuwanci.
Mun tashi mun farga kawai mun samu labarin cewa an ƙara duty da ake biya. A da kakan biya abin da bai fi ce ₦500, amma rana ɗaya kawai sai aka ce ya koma 1,500. Kuma babban abin da ya fi damun mu a nan shine kaya kowa ya sani kala daban-daban ne. Akwai kaya mai daraja, akwai kaya wanda kuma kowa ya sani cewa ko a gurin siyo shi ma da kuɗaɗe kaɗan ake siyo su. To amma sai aka zo da labarin cewar dukkanin kaya yanzu ya zama duty ɗaya. To misali, kowa ya san gwal abu ne mai daraja, da kuma wanda ya je siyo takalmi, ba yadda za a yi ka da darajar su. To wannan abin ya dame mu ƙwarai da gaske. To za mu yi amfani da wannan damar don mu kira hankali wa gwamnati cewa ya kamata su yi duba. Ba mu ce a wannan tafiya da ake yi ta inflation na duniya gaba ɗaya ba za a samu ƙari ba, amma ƙarin ya kasance kaza kaza ne ƙarin sa. Idan aka ce an yi unifying wa'annan abubuwan gaba ɗaya, to tabbas za a shiga wani hali mai wahalar fita. Sannan za mu yi amfani da wannan damar mu kira su kansu wanda suke stakeholders a cikin wannan al'amari. Ya kamata a dubi wannan al'amari, a taimaki mutane, musamman talakawa na can ƙasa, waɗanda da ƙarshe dama su ne final consumers, su ne suke siyan kaya da daraja. Sannan muna so mu ƙara amfani da wannan dama kuma mu ba wa ainihin waɗanda suke kawo waɗannan kayan haƙuri akan cewa a ɗan yi haƙuri na ɗan lokaci, ana aiki akan wannan abu tuƙuru, ana maganganu da tun daga ƙasa har sama. National body ɗinmu sun shiga magana sosai, tunda abu ne wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya, kuma sun ba mu haƙuri, sun ce mu ɗan jira lokaci kaɗan, insha Allah za a samu wata mafita. Idan ma dai ba a samu wata mafita ba wacce ake buƙata, to wataƙila wata mafita kuma za ta zo wacce ba ita ake buƙata ba.
Daga kalaman warwara na Topic Mustapha za mu koma cikin rikicin siyasar mabukatan. Mu ɗora da saƙon Mustapha Mai Royal da ke turawa magoya bayan Sanata Barau, yana mai cewa ai sama ta yi wa yaro nisa.
Wannan zakewar da Murtala Alasan Zaina kuke yi kai da Yusuf Tumfafi, abinda nake jiyo muku tsoro, kada mai girma Abdullahi Abbas dan Sarki ya hasala ya kori wannan sanatan dan takarar taku daga jam'iyyar APC. Domin wannan sanatan lalle lalle kujerarsa da yake kai ta sanata, mutanen jihar Kano suna da buƙatar ta, domin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin ayyukan alkhairan da yau mutanen jihar Kano, in ya gama ana son a maida masa da sakamakon kujerar sanata. Ita ko kujerar gwamna ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa, domin sama ta yi wa yaro nisa. Ta yaya za ka zo ka ce wai a baka gwamna ko a baka ko kuma ai baran-baran? Ai ba baran-baran ma za a yi da kai ba, kai faya faya za a yi maka a kore ka daga cikin jam'iyyar.
Saboda jam'iyyar ka ce?
Abdullahi Abbas dan Sarki ya faɗa ya ce APC jam'iyyarsa ce, mallakarsa ce.
To ai kai na gaba dan jam'iyyar APC ba ne ba ma.
Eh to ai ni mai kallon yadda al'amari yake zuwa yake kai komo ne, kuma dan jihar Kano ne, kuma na zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To ku je ku kashe wutar rikicin da ke jam'iyyar ka ta PDP kafin ka kai wasu gudunmawa ko?
Eh to amma kuma ai na zaɓi Ganduje, kuma na yi masa faɗa da 'yan Kwankwasiya, dole in kama gudunmuwa. Don haka ina son in gaya wa shi wannan sanatan, wallahi azimu faɗa da gwamnati babu riba. Don haka kafin nan zuwa an 20 and 23 wataƙila energy ɗinka ya ƙare illa.
Mustapha Mai Royal na cewa sama ta yi wa yaro nisa, sai ga Rabi'u Magami ya shigo yana aika tambayoyi na siyasa ga abokin birminsa wanda ke ƙalubalantar buƙatar Sanata Barau, ko da yake ya ce, duk wanda ya ɗaga hannu akan buƙatar su, to.
To fa za su lankwasa shi.
Ina so in tambayi Aminu Black, shekarun Barau Jibrin ne ba su kai ya tsaya takarar gwamna ba, ko ko a'a karatunsa ne bai kai ya tsaya takarar gwamna ba, ko ko gogayyarsa da jama'a da yayi da mukaman da ya riƙe shine ba su isa ya zama ya takarar gwamna ba? A garin nan fa akwai wanda yana nan ya fito takarar gwamnan, na farko shekarunsa ma ba su kai ya fito takarar gwamna ba, sannan gogewarsa da mu'amalarsa ba ta kai ya fito ba, hatta karatun nasa ma bai isa ma cikin cokali ba, ballantana ya ce zai amfani da shi ya fito takarar gwamna. Saboda haka ba za mu zura ido wasu wanda ba sa son ci gaban Kano an ɗauko tafiya irin wannan da ake taimakon al'umma, ake jin kan mutane a lokacin da suke buƙatar taimako. Wallahi duk wanda ya ɗaga hannu akan harkar Barau Jibrin, wallahi sai mun karya hannunsa.
To ai su abin da suke cewa shi gwaninka bai dace ya gaji wannan buzu ba, tunda an riga an nuna wanda ake ganin shi ya kamata da wannan buzu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wali Barau Jibrin da kake ganin sa, tazararsa a siyasa da wannan mutumin, wannan sadaka yallan, wallahi tamkar sama da ƙasa ne. Ina so Aminu Black ka zo ka bani amsar wannan tambayar da ne maka.
A daidai lokacin da Rabi'u Maga muke mai da kora na tabarmar shirin zami da jawaban martani na siyasa da ke fita daga bakin mashawarci ga gwamna kan harkar yaɗa labarai, Honorable Shehu Isa Direba. Shehun da ya zo a fusace yana cewa duk wanda ya taɓa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan fage, to fasu zai ji, ko da dai.
Shari'a tsakanin 'yan fansho da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ba ma batu ne na iya kai shi EFCC kawai ba, domin yanayin da i jefa su yau akwai waɗanda 'ya'yansu sun isa aure suna nan bila adadin 'yan mata sun kasa aurar da su saboda an gaza ba su haƙƙinsu. Yau akwai mutanen da suna cikin lalura ta rashin lafiya wadda ta fi ƙarfinsu, magana ce ta sai an fita da su waje. Yau waɗannan mutanen sun gaza samun lafiya. Yau mutanen nan akwai waɗanda sun rasa rayuwarsu, rabon gado an gagara yi saboda wannan haƙƙin da yake riƙe ba su samu wannan haƙƙi nasu ba.
To amma kada ka manta ba kun gaje su ba, kuma ka manta ta gomashin da tsohon gwamnan ya yi musu na gina waɗancan gidaje domin su?
Ayo, ya za a manta tagomashin da ya yi na salwantar musu da dukiya har a samu wani ya zo wai yana da awa yana cewa wai idan 'yan fansho wai ba su yi tsohon gwamna biyayya ba wai wutar jahannama za su je. Ina kira ga malaman addini su fito su yi jan kunne da shi Kwamar Abdulsalam domin abin da ya yi ya sauka daga ka'ida. Kuma ina tabbatarwa da al'umma su yi dako za su ga yadda za hukumar EFCC za ta kwamushe tsohon gwamna.
Sai dai kan mu naɗe, muna sanar da mai sauraro cewa duk mai son ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu da suka gabata, ya leƙa YouTube na Rahama Rediyo. Na bar ku lafiya. Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai diga aya a madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai hawa da da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.